Shida wanda yake ɗazu na yi magana na ce har yanzu ban ji sunan namiji a cikin inda ake saukan nan ba, a karo na biyar kenan. Har na buga mana misali na ce to ba mamaki ƙur'ani ya ce mana walaisa zakaru kal'unsa. To mata, kar ku ji mun ce walaisa zakaru kal'unsa, alƙur'ani kuma ya saka gaya mana cewa arrijal qawwamuna ala nisa. To don haka mazan ma ba barkwa ba, sai ku dage. To alhamdulillah, wannan ɗalibai suna cikin karatu, Allah ya kaddara shugabanninmu kuma malumanmu, limamanmu, Allah ya kaddara sun zo, wanda tawagashi wanda yake Alhafiz Malam Bashir Lawan Adam, Allah ya kaddara ya iso wannan guri. Shine shugaban malamai na reshen unguwar ta Yamma, kuma shine babban limami na a masallacinmu na Kwanar Shagari. Akan makallahu, marhaba bi. Na gabatar da malam. Malam ya riga ya iso da shi da tawagar shi. Akwai Malam Hassan Yusuf Nuhu, ɗaya daga cikin malumanmu, shi ma gashi nan. Kuma akwai Alaramma Malam Ibrahim daga cikin tawagar malam. Sannan ana sanar da ni cewa kuma akwai tawaga daga kan iyaka, Malam na Kasim, shi ma da shi da Muhammad Aliyu, Allah ya kaddara isowarsu, muna muku marhaba da zuwa. Yanzu ba tare da bata lokaci ba, wanda zan gayyata saboda lura da lokaci shine shugaban wannan makaranta, Malam Rabi'u Musa Suleiman, ya zo dan yi jawabi kaɗan kafin abin da zai biyo baya. Alaramma, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna gode wa Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komai, wanda cikin ikonsa ne da nufinsa ya ƙaddare mu da kawowa wannan rana, wannan rana ta wato Asabar. Babban rana ce a wajenmu, wanda yake ba abin da za mu ce sai dai mu gode wa Allah. Gaskiya ni na miƙe ne in yi godiya. Na farko ina gode wa Allah, ina wa manzan Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam salati, kuma ina wa iyayena da shugabanni na wato godiya ta musamman. Babu abin da zan ce sai dai Allah ya saka da alkhairi. Ni na yi iya nawa, kuma yau kun zo kun yi naku. Wannan shine babban farin ciki na, kuma Allah ya saka wa kowa da alheri. Sai abu ɗaya da zan faɗa game da ɗalibai: duk wanda ya kai wannan mataki, to ba wai ya gama ba ne, bai fara komai ba. Wanda ya kai wannan mataki kar ya je ya zauna ya ce wai ya gama, bai fara komai ba. Wannan shine matakin farko a karatun Alƙur'ani, wannan shine matakin farko. Da haka mutumin da zai hau matakala kamar 100, in ya kawo matakala ɗaya bai je ko ina ba. Da haka kar ka ɗauka kayi zo wannan mataki ka ce kayi da saura. Karatu yana da nisa ba kaɗan ba. Allah ya taimake mu. Da haka duk wanda yake, duk mace, duk wannan ɗalibai da suka yi wannan karatu, ina jan hankalinku, duk wacce Allah ya taimake ta ta yi wannan karatu da wanda ba su yi ba, su kiyaye wuri wanda yake na shaidanci. Ina jan hankalinku ɗalibai mata, mai karatun Alƙur'ani ba ta zuwa wurin DJ. Duk ɗaliban Alƙur'ani ba ta zuwa DJ. Kina karatun Alƙur'ani kuma a ganki a wajen DJ kina rawa, to karatunki daban, ke daban. Ina ƙara gaya muku, duk wanda ya karatu na tsoron Allah, to Allah zai sanya wa karatun ya hana shi aikata sharri. Allah zai sanya wa karatun ya hana shi zuwa wajen da ba alheri ba. Duk wanda yake so ya karatu don Allah, ya kama hanyar karatu, to in dai don Allah za ka yi ko ka yi don Allah, to duk inda hanya take ta ba ta alheri ba, ka kiyaye wajen. In ba haka ba, Ƙur'anin zai zama hujja a kanka. Ka karanta amma ka aje shi a gefe, ka je kana shaidanci. To in Ƙur'ani ya zama hujja a kanka, wannan ya rage naka, ba ruwanmu, ba ruwan Allah, ba ruwanmu. Wannan shine magana na ƙarshe. Sai magana na makaranta. Jama'a, wannan makaranta, wannan karatu shine karo na biyar. Na farko na yi wa ɗalibi ɗaya sauka a wannan masallacin, na zo na yi mutum biyu mata, na zo na yi biyar Mata. Na zo na yi bakwai, shida maza, ɗaya namiji. Yau gashi ina wa 16, kuma duk ɗalibai na ne. Mun fara da su ba wanda ya san komai. Mun fara da su tun daga farkon wato Suratul Baƙara, yau sai da muka dire mun ɗauki 30, muka yi wata 6, muka zo muka kama 30, muka yi wata 6. Wannan makaranta kuma gaskiya tana ƙarƙashin wannan reshe ne na Gurin. Kuma wallahi malaman nan namu, iyayen nan namu, Allah ya saka masa alkhairi. Ba abin da zan ce musu. Tun da nake gabatar da wannan karatu, wallahi ban taɓa samun ci gaba irin wannan karan ba. Gaskiya ba abin da zan ce, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi. Musamman shugaban malamai, ina maka addu'a Allah ya sa a gama lafiya. Da kai da shugaban gudanarwa, ina muku addu'a Allah ya sa a gama lafiya. Da mataimakinka Malam Gambo, Allah ya sa a gama lafiya. Wa'annan mutane guda uku, na hudunsu shugaban agaji, sun ɗaure mun goyon baya, sun tsaya sun ce sai na ga na kai inda ya kamata. To yanzu muka fara, insha Allahu yanzu muka fara wannan ƙarshe, Allah ya sa a yi ƙarshe mai kyau. Kuma iyayen yaran nan, Allah ya saka muku da alheri. Duk uba ko uwa ta goyi baya yarta ko ɗanta ya kai wannan mataki, to babu sakamako illa aljanna. Allah ya tabbatar mana a dalilin ɗanka Allah ya baka aljanna. Ba sallarka ba, ba azuminka ba, tauhidinka ba, ba komai ba, a ce ɗanka ne da ka ɗaure masa goyon baya ya karatu ka samu aljanna da wannan, to an wurga an cafe. Don haka wannan makaranta tana nan, ni ban gaji ba, na yi wa saura a baya, kuma insha Allah nan da sati ɗaya sababbin ɗalibai, tun muna karatu sababbin ɗalibai suka zo suka sai fom. Don haka za mu zo mu ɗora waɗannan kuma da suka gama layi na nazari, su kuma yanzu za su zo su kama hadda. Zan sa su in tusa musu, in buɗe musu wuta akan sai sun haddace Alƙur'ani. Wacce kuma Allah ya kaddara ta aure, to wata za ta tafi da iya abu da ta ɗauka a gida na hadda Alƙur'ani bayan ta sauka. Wannan shine albishir. Insha Allahu za mu ci gaba da karatu da waɗanda suka zo sababbi. Da haka ina goyon baya, iyaye su goya mana baya. Muna fata Allah ya taimake mu, Allah ya sa mu yi barka barka a aljanna firdausi wata rana uwar haka muna aljanna muna barka barka. Allah ya taimake mu, Allah ya sa mu dace. Wasalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To jama'a, kafin na gai kira na mai jawabi na gaba, shine Malam Haruna Yakub, coordinator na musabaka Alkur'ani na Bassa Local Government. Kafin ya taso, ina jan hankalin kaina da ku gaba ɗaya, wato lura da yadda yaran nan ko kuma ɗaliban nan suka yi karatu, akwai hikima. In alaramma ya jawo sai ya ce kowace sai ta karanta Suratul Fatiha. To akwai hikima, wanda bai iya karatun Fatiha ba, la salata liman la yaqra'ul Fatiha, babu sallah ga duk wanda ya bai karatun Fatiha ba. Sauran karatun kuma faqra'u ma tayassara min Alquran. To kun ga a ƙa'ida ma idan mutum ya yi aure, to haƙƙin shi ne karantar da matar da ya aura kwana 7 sai ta iya Fatiha tukunna. To gashi Allah ya taimake ku kuma aurata ko kuma an riga an karantar da su, Allah ya saka malamin nan da alkhairi, an rage muku hanya. Yanzu zan kira coordinator na musabaka Alkur'ani na Bassa Local Government, Malam Haruna Yakub. Kuma dama wannan karatu an ce na Alkur'ani ne, kuma na ji an ce akwai musabaka har an bani sakamakon ma. To kafin malam, ina kiran alaramma Malam Rabi'u Musa Suleiman har ila yau ya zo karanta mana, shi malam makarantar Alkur'ani, ko da aya biyu ne.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ووصينا الإنسان بوالديه إحسانا، حملته أمه كرها ووضعته كرها، وحمله وفصاله 30 شهرا.
حتى إذا بلغ أشده وبلغ 40 سنة قال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأصلح لي في ذريتي إني تبت إليك وإني من المسلمين. صدق الله العظيم.
وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وأصحابه وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu dama muka halarci wannan masallaci mai tarin albarka a wannan gari na Gurum, muna addu'an iyayenmu da malumanmu da suka koma ga Allah, Allah ya ji kansu. Wayanda muke tare da su, idan tamu ta zo, Allah ya sa mu cika da imani. Jagororinmu tun daga ƙasa, mataimaka, jihohi, local government, unguwanni, duka muna addu'an Allah ya tsare mana su. Mu da muke mabiya, Allah ya ba mu ikon yin da'a ta gaskiya. Wannan mun zo wannan masallaci ne domin shaida ta saukar karatun Alkur'ani, wanda Alkur'ani shine littafinmu wanda Allah ya saukar mana domin mu bauta masa. Karatun Alkur'ani ibada ce. Da haka wayannan bayin Allah ‘yan mata da suka sauke Alkur'ani, na farko muna muku murna da addu'an alkhairi. Ubangijin Allah ya sa Alkur'anin nan ya zamanto mai ceto a gare ku da mu gaba ɗaya ranar tashin alkiyama. Iyayenku da suka tsaya suka ga lallai kun yi karatu, Ubangijin Allah ya saka muku da alkhairi. Nasiha ta farko, kamar yadda shugaban makaranta ya faɗa, kar ku ɗauka kun sauke Alkur'ani shikenan kun gama. To a ɗora kuma wajen haddace shi na neman ilimi da yake cikin Alkur'ani ɗin. Gaba ɗaya ilmimuka na duniya wanda ake ganin yau su ne ci gaba, to suna nan a cikin Alkur'ani. Su wayanda suke neman duniya sai su ɗauko wani gurbi na Alkur'ani su je su yi aiki a kan shi a aikace domin samun duniya ɗin. Mu kuma da yake Alkur'ani ya horar da mu wajen bautan Allah ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ranar tashin alkiyama za a zo da mahaddacin Alkur'ani da kawo inda mahaifinsa a bashi kujera, sa sa shi kambi na daraja, sannan a ce shi yaron mahaddacin ya karanta Alkur'ani. Kaga shi ma uban ya samu daraja ta dalilin karatun ɗansa. Da aka iyaye da suka ɗaure a waɗannan ‘ya'ya, wato suka goya musu baya har suka sauke Alƙur'ani, Allah saka da alkhairi. Kuma iyaye gaba ɗaya, wannan ƙalubale ne wanda ya kamata mu ƙara himma, musamman ɓangaren ‘ya'ya maza. Mukan yi sakaci da yawa. Ba ga wajen ɓangaren boko, ko nawa ne mutum zai kashe dukiya. Ɗayan mutum karatun ‘ya'yansa na boko yakan ware mai mashin musamman kullum a kai mar ‘ya'ya makaranta. To amma kuma ɓangaren Ƙur'ani sai ga ko oho, ko ga ko taro aka kira na karatun Alƙur'ani, mafiya yadda muke yi a na Yahudancin sai mu zo kuma a na Alƙur'ani ba ya tura mata.
Gashi na 'ya'ya mazan a wajen karatu, za ga mutum yaronsa ɗan ƙarami da ya fara tafiya zai riƙe shi zo da shi masallaci. Wani ma bai san ma zai je yi fitsari ba sai an kai shi. Amma da ya kai shekara 10 ya haura kuma da shi kenan, yaron dama an gama shi wajen ɓangaren boko, sai ba da ƙarfi wajen ƙwallo. Wani sabe in ba bai sa ba ya ga ya kuma wata kalma guda biyu, ka rasa wanne ne za a sa. Sai an je kwani filin ƙwallo a cire wani a sa wani. Kaga takalmin ma daraja ne da shi na musamman. Da muka da sabon na Alƙur'ani zai riƙe tafi makaranta. A ya riko takalmi na zuwa ƙwallo. To jama'a, lallai kun san ba a tsari na musulunci ba mace ba za ta yi limanci ba. To idan wayanda muke da su sun kare, yanzu matan da suka sauke Alƙur'ani suka haddace, in suka haddace za mu ɗauro su ne su zo su yi mana limanci ko yaya za a yi? Dan ka wajibi ne yadda muka goya wa wayannan matan baya suka yi karatu, wajibi ne kuma mu ƙarfafa 'ya'ya maza ya zamanto sun sauke Alƙur'ani. Ba mata kawai za su ka sauke Alƙur'ani ba. Ba gane kamar ƙungiyar Izala kuma musamman da ta zama mata ba sa zuwa. Daga local government an tsaya kenan, ba za su je jiha ba, ba za su je ta ƙasa ba. To yaya kenan? Ya kamata lalle a sake shawara, a sake lale, ya zamanto sauka ta gaba mu zamanto mun samu muna da namiji ɗaya. Ina jin sauka ta uku ne ko ta biyu ne muka samu namiji ɗaya a cikin maza shi a yi masu sauka shida. Ya kamata na gaba ya zamanto an sake samun wani namiji ko wasu, ko ma ya zamanto mazan kuma za su yi sauka. To muna addu'an Allah ya ƙara albarka. Ku ɗalibai, kowace ta je ta dage ta sauke ta haddace. Kar ki je don kin yi aure kuma shikenan ki manta da Alkur'ani. Ya zamanto kin yi ƙoƙari kun sauke shi kuma ki ɗabbaka shi a aikace. ‘Ya'yanki ya zamanto in Allah ya rayar da mu, mu zo saukan ‘ya'yanku kuma ce da mun zo saukan uwar, gashi kuma yau mun zo saukan ‘yar. Allah ya ƙara albarka. Ubangijin Allah ya taimaka. Malam shugaban makaranta, Ubangijin Allah ya ƙara albarka. Iyaye, shugabanni, sarki da kuka ɗaure, wato kuka goye baya wannan makaranta take ci gaba, Allah ya ƙara muku albarka, Allah ya saka muku da alkhairi, Allah kuma ya biya da gidan aljanna. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Malam, Allah ya saka alkhairi. Wannan jawabi da ƙauna, wannan wa'azi mai faɗi, Allah ya saka da alkhairi. Yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, lura da lokaci, zan gayyaci kuma zan kira shi Alhafiz Malam Bashir Lawal Adam ya zo ya gabatar da nashi jawabi insha Allah. Muna roƙon Allah ya baka nasara, malam.
إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna cike da farin cikin nuna godiyanmu ga Allah Maɗaukakin Sarki wanda ya azurta mu da musulunci da imani, kuma ya azurta mu mu musulmi da aiko fiyayyen halittar Allah Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da wannan babban littafi kundi Na Alƙur'ani mai girma, kuma gashi Allah ya taimake mu mun shiga cikin layin wa'anda Allah ya musu baiwa, ya musu kyauta, ya azurta su da hidimtawa wannan littafi na Alƙur'ani mai girma wajen ƙoƙarin karantawa da koya da kuma sa shi a cikin aiki. To muna addu'a ga malumanmu da suka haife mu, suka yi mana tarbiyya ta musulunci, suka karantar da mu wannan littafi na Alkur'ani mai girma. Allah ya sakanta musu da alkhairi. Na kan gaba akwai shi mu'assis na wannan ƙungiya, Sheikh Ismail Idris bin Zakariya, babban malamin sa Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, da dukkan maluma da suka baiwa musulunci guduma suka koma ga Allah, Allah kai musu rahma. Babban jagora na wannan ƙungiya, Fadilatu Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, da dukkan mataimakansa a kowane irin mataki, Allah ka ƙara musu taimako da gudunmawa. Wannan gari mai albarka na Gurum, ƙaramar hukumar Basa a jihar Plateau, muna addu'a ga jagororin wannan gari da iyaye da maluma, Allah ya sakanta musu da alkhairi. Na kan gaba, babban jagora na wannan masarauta ta Gurum, shi wannan sarki mai albarka mai daraja da yake baiwa musulunci gudunmawa da goyon baya, musamman akan ci gaban Alkur'ani mai girma. A duk lokacin da muka zo wannan gari, to za mu samu sarki a wannan wuri. Muna roƙa masa Allah subhanahu wata'ala, wannan masarauta tashi Allah ya ƙara mata albarka. Shugaban majalisar malamai na wannan reshe da shugaban gudanarwa na wannan reshe da jagororinmu da suke jagorantar wayannan ɓangarori daban-daban, kowa Allah ka sakanta mashi da alkhairi a ɓangaren aikin shi. Babban jagora na wannan makaranta kuma babban alaramma, Malam Muhammad Rabi'u, irin wannan aiki da yake yi a cikin wannan gari shekara da shekaru, to ba abin da za mu iya biyan shi da shi sai dai mu mushi addu'a. Malam Rabi'u, Allah ya sakanta maka da alkhairi, Allah ya ƙara rayuwarka albarka. Ka shiga cikin layin waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu. Fiyayyanku a cikin al'umma, in ji ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, shine wanda ya koyi karatun Alqur'ani, wa 'allamahu li ghairihi, ya koyar da shi ga wani shi. To gaskiya Malam Rabi'u, abin mu taya ka munna ne. Allah ya taimake ka, ka koyi karatun kuma ka koyar. Allah ne kaɗai ya san ɗaliban da kake koyar da su Alƙur'ani. Wayannan kaɗan ne wayanda suka yi fice suka kai wani mataki zuwa wani mataki, banda wayanda za su zo su fara su gudu, banda wayanda za su zo su fara ba a yi nisa ba karatun ya tsaya saboda wasu uzurori. Su ma idan suka koya su je su koyar. To wallahi Malam Rabi'u, wannan aiki a ƙara wanke zuciya, a yi da ikhlasi, insha Allahu za a yi hira wannan aiki, za a yi farin cikin wannan aiki rana gobe kiyama a gidan aljanna. Allah muna roƙonka, Allah ya karɓa mana wannan aiki. Abu na biyu, musamman su ɗalibai na Alƙur'ani, ina jan hankalinku da kowane ɗalibi na Alƙur'ani ya san cewa ba wayan shi, ba dabarar shi da ya tsinci kanshi a cikin layin ɗaliban Alƙur'ani. Domin me? Zaɓi ne na Allah. Akwai wanda a zuciyar shi yana son ya zamanto cikin ɗalibai da suke koyan Alƙur'ani, amma shaiɗanin zuciyar shi, ko shaiɗan na mutum, ko shaiɗan na waswasi da yake sawa mutum a zuciyar shi, ko shaiɗan mai kasalantar da mutum, sai ga mutum yana ta burin haka, yana ta burin haka har ya tsufa.
Bai samu ya je ya koyi Alƙur'ani. To sai ka rasa da me yake karatun Fatiha, da me yake karatun sallah, da me yake ibada. To wallahi kai da ka tsinci kanka a layin waɗanda suke koyan Alƙur'ani, wallahi ka ɗaga hannu ka yi wa Allah godiya, Allah ya yi maka arzikin da babu kamar shi. Domin in ba taimako daga Allah ba, ba yadda za a yi kaga mutum ya zo ya kama karatun Alƙur'ani tun daga Suratul Fatiha tiriyan tiriyan, ba shekara ɗaya ba, ba biyu ba, ba uku ba, sai da ya kai minal jinnati wan nasi. Wallahi ka san in ba taimakon Allah da horewa ba, wallahi haka ba za ta yiwu ba. To saboda haka ina ƙara baku shawara a matsayinmu na almajirai na Alƙur'ani, mu ƙara dagewa, mu rungumi wannan littafi na Alƙur'ani. Akwai alkhairi da albarka wayanda suke la tu'addu wa la tuhsa, ba za su lissafu ba kuma ba za su ƙididdigu ba. Daga cikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa man qara'a harfan min kitabillah falahu hasana wal hasanatu bi ashri amsalha. La aqulu alif lam mim harfun, walakin alifun harfun wa mimu harfun wa lamu harfun wa mimu harfun. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya karanta harafi guda ɗaya na Alƙur'ani mai girma, to yana da kyakkyawan lada. Abinda ake nufi da kyakkyawan lada, za a ninkawa mutum lada 10 a kowane harafi guda ɗaya. Manzon rahama sallallahu alaihi wasallam ya ce ba ina nufin alif lam mim shine harafi ba, a'a, alif harafi ce ladanta 10, lamun harafi ce ladanta 10, mimun ita ma harafi ce ladanta 10. To ashe ku ba wanda ya san adadin ladan da mai karanta Alƙur'ani yake samu sai Allah subhanahu wata'ala. Domin za ka iya karanta aya ba wajen waƙafi ba ne, saboda uzuri kai waƙafi a wajen, ka sake komawa ka ɗauko daga baya ka wuce. Wata ayar ma sai ka maimaita ta sau uku saboda me? Kana tadabburi a cikin aya. To kaga ashe mutum ya sauke Alƙur'ani daga Suratul Fatiha har Nas, ɗauke da harufa sama da 300,000, a ce ana rubuta maka harafi 10, lada 10 10, so sama da 300,000, lada miliyan nawa za ka samu? Wallahi ba wanda ya san wannan adadin sai Allah. To saboda haka ina ba ɗalibai da sauran mu al'ummar musulmi shawara mu dage wajen karatun Alƙur'ani. Karanta Alƙur'ani ba ganin dama ba ne, wajibi ne. Don manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce iqra'ul qur'ana, ku karanta Alƙur'ani. Jama'a, wannan fi'ili ne amri ko ba fi'ili ne amri ba? Amri ne, ku karanta Alƙur'ani. Ba wai kun karanta shi kenan ba. Fa innahu ya'ti yawmal qiyamati shafi'an li ashabi. Ranar alkiyama Alƙur'ani za a zo da shi ya riƙa ciccire waɗanda suke karanta Alƙur'ani, yana cetonsu. Allah yana ba shi dama ya ceci waɗanda suke karanta Alƙur'ani ya shigar da su aljanna. To ashe ku in ka karanta Alƙur'ani ka taimaki kanka ne, ka yi wa kanka gata ne, alkhairin kanka zai dawo. Gashi kuma ka yi abin da Allah yake so, ka yi abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da umarni. Saboda haka ina ba mu shawara mai ta karanta Alƙur'ani. Ko nawa za mu kashe, wallahi mu ga 'ya'yanmu sun iya karatun Alƙur'ani, wallahi riba ce, ba asara ko ƙwaya ɗaya. Coordinator na ƙaramar hukumar Basa ya yi jawabi, mun fi baiwa karatun boko mahimmanci fiye da karatun Alƙur'ani. Yanzu da za a buɗe wata makaranta ta boko, a ce an buɗe wannan makaranta za a sai da fom ₦5,000, kuɗin makaranta a shekara 360,000, a ce kowace rana ɗaya ₦1,000 ne. Za ka je ka koyi English, maths da sauran ilimin dai na boko, wanda lissafi ne da tarihi da bayani don ka iya harshen nasara.
Sai ka ji mutum yana cewa, "Ka ai wannan makaranta akwai karatu, za a yi karatu. Ni ma da ina da kuɗi da na sa ɗana a ciki. Ai 1000 kullum bai yi tsada ba. Nawa muke kashewa kuɗin moto ma, nawa muke ba ya su je nesa? Yanzu ga makarantar na a kusa, ni barin sa ɗana." To wallahi da za a buɗe makarantar Alƙur'ani a ce fom ₦1,000 ne, kuma za a biya kuɗin shekara ₦30,000 ne, sai ka ji wani ya yi ihu ya ce, "Kai, ta yi tsada." Wallahi da yawan sai mun ce, "Kai, ta yi tsada. Karatun Ƙur'anin ma sai an ce 30,000 a shekara, fom sai an ce 1000. Kai, gaskiya ba za mu iya ba. Muna fama da na boko, za a zo a ce na Alƙur'ani ya yi tsada." To kaga wannan akwai rashin fahimtar alkhairin abin da yake cikin Alƙur'ani. To dama Allah bai ɓoye mana ba a cikin Alƙur'ani, ya ce su ɗabi'ar mutanen da ba su da rabo, ya'lamuna zahiran min alhayati dunya wa hum anil akhirati hum ghafilun. Suna iya gane abin da yake zahiri ne na rayuwar duniya, amma abin da yake na lahira kuma an rafkana. Yanzu in ta ɗauro wa'annan yaran da suka karanta Ƙur'ani nazariyan daga Bakara har Nasi, wallahi in ta ɗauro wata daga cikin wa'annan yaran ba babata a nan, in ta ɗauro ba babanta a nan, in ta ɗauro ba yarta a nan, in ta ɗauro ba yar uwarta a nan, ba kowa. In ta ɗauro shi malamin Malam Rabiu, bai san babanta ba, bai san babanta ba, bai san yan uwanta ba. Ita ce da wata yanki fom ta shiga makarantar. Shi kuma da ke tsakani da Allah yake yi, ba ruwan shi da tunanin cewa sai ya ga baban wane zai koyar da shi. To saboda haka jama'a musulmi, wallahi mu ɗauki matakin gyara a wannan. Ni na sani idan yaro ya kammala firamare ko ya kammala sakandare ko ya kammala university, idan ka ga hidimar da za a yi mushi ta soye-soye da dafe-dafe da buge-bugen kalandu da littattafai da jota-jota da kaza da kaza, wani sai ya kashe sama da 500,000 wasu saboda ya gama sakandare. A Alƙur'ani kuma sai ga ana ɗan yin ɗan wani abu ɗan cincin haka, mai ƙoƙari ne zai yar ɗan leda haka, wai ta karatun Alƙur'ani wanta ta yi sauka. Sai ga abin ma baya ba 'yan duniya sha'awa. To insha Allah mu ne muka kama mai cin, mu dage. Karatun Alƙur'ani baya hana karatun boko, karatun Alƙur'ani baya hana sana'a. Za ka samu wani lauya ne, wani alƙali ne, wani injiniya ne, amma hafizin Alƙur'ani ne. Kuma sai ka samu a injiniyancin nashi, a aikin lauyacin nashi, a aikin kaza ɗin nashi, sai ka samu ya fi wanda bai hada da Alƙur'ani ba, ya fi shi basira. Saboda Alƙur'ani yana wanke ƙwaƙwalwar mutane, ya ƙara musu basira, ya ƙara musu ainihin ƙwazo da fahimta a cikin rayuwarsu gaba ɗaya. To ina ba da shawara jama'a musulmi, mu dage wajen abin da ya shafi Alƙur'ani mai girma. Sannan iyaye su sani idan suka tsaya tsayin daga ‘ya'yansu suka iya Alƙur'ani, suka haddace Alƙur'ani, suka san mai Alƙur'ani, to idan an je fa lahira ba iya ‘ya'yan za a yi wa tagomashi ba, har da iyaye. Manzon Rahama sallallahu alaihi wasallam yana cewa, "Man qara al-Qur'ana wa amila bima fihi ulbisa Allahu walidayhi tajan yawm al-qiyamah ضوءه أحسن من ضوء الشمس في بيوت الدنيا، فما ظنكم بالذي عمل بهذا." Manzon Rahama sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya karanta Alƙur'ani, ya yi aiki da abin da yake cikin Alƙur'ani, to ranar gobe kiyama Allah zai girmama iyayen wanda ya karanta Ƙur'ani, ya yi aiki da abin da yake cikin Alƙur'ani. Allah zai girmama iyayensa, a sanya musu wata irin hula ta daraja ta sarauta a filin taron tashi alkiyama. Sai manzan Allah ya ce to tunda an daraja iyayen wanda ya haddace Alƙur'ani, yake aiki da abin da yake cikin Alƙur'ani, to fama zannukum billadhi amila bi hada, to me zaton ku ga wanda shi ya karanta Alƙur'ani yayi aiki da shi? Kaga daraja ne kan daraja. Idan an shiga aljanna, duk wani ilimi da aka koya a duniya, to ran da ka mutu yayi expire. Idan takarda ce ka zamanto professor a harkar rayuwar duniya, wallahi ta yi expire. Idan ka tara gidajen garin nan kaf a ce naka ne, dukiyar garin nan kaf a ce taka ce, ran da ka mutu kai dai a wajen ka sun zama expire.
Ba abin da zai ci gaba da binka sai Alƙur'ani. A cikin kabarinka Alƙur'ani ya riƙa ɗebe maka kewa, yana haskaka maka kabari. Idan an je aljanna ma, makaranta Ƙur'ani su ne na kan gaba a cikin aljanna. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce za a kira makarancin Alƙur'ani a ce: "Iqra wartaqi warattil kama kunta turattilu fi dunya, fa inna manzilatika fi akhiri ayati allati taqra'uha." Ka karanta Alƙur'ani, matsayinka ya sake tsayawa, ya miƙe, ya haura mataki bayan mataki. Ƙarshen darajarka shine ƙarshen ayoyin da ka iya karantawa kamar yadda kake yi a duniya. Wanda ya haddace izu 10, matakinsa na yin izu 10, 30, izu 30, har zuwa izu 60, matakin koli. To wallahi jama'a musulmi, tun da ƙuruciyanmu, ga matasa nan, ga 'yan mata nan, ga iyayenmu nan, kowa ya rungumi Alƙur'ani da safe da daddare. Wannan lokutan kawai sun ishe ka. Abdullahi bin Abbas yana cewa duk wanda yake so ya samu Alƙur'ani, ya iya Alƙur'ani, Ƙur'ani ya zauna mishi, wabil laili idan nasi na'imun, ya zamanto da daddare yana karanta Alƙur'ani lokacin da mutane suke bacci, to a lokacin za ka samu Alƙur'ani. Da rana kuma ka je kai ta neman abinci. Dama Allah ya ce: "Wa ja'alnan nahara ma'asha", mun sanya muku yini dan neman abinci. Amma dare, asubahi, kai ta karatun Alƙur'ani, sai kaga kafin ka mutu, in Allah ya yarda, in Allah ya sa kana cikin hafizai, sai ka haddace. In baka ciki kuma, sai ka samu abin da Allah ya kaddara ka samu, domin Allah ya dama ya ce ai: "Faqra'u ma tayassara min Alquran." To jama'a musulmi, a ƙarshe ina ba mu shawara. Wani idan ya kalli Alƙur'ani sai ce: "Tab, ina zan iya karatu daga Fatiha, Bakara, Ali Imrana, Nisa'i har zuwa Suratin Nasi, surori 114? Ina zan iya wannan karatu? Shekara nawa zan yin haddace?" To akwai matakai. Ga shawara: duk mutumin da ya jajirce yana karanta Alkur'ani a kowace rana, yana haddace shafi 2 na Alkur'ani, to shekara ɗaya zai yi tak, cikin kwana 360 zai haddace Alkur'ani. Kowace rana ka haddace shafi 2 na Alkur'ani, falle ɗaya, za ka shekara ɗaya ne tif za ka haddace Alkur'ani. Shawara ta farko ke. Shawara ta biyu, duk mai son ya haddace Alkur'ani, idan kullum zai haddace shafi ɗaya, ba falle ɗaya ba, shafi ɗaya na Alkur'ani, to zai shekara 2 ne kacal ya haddace Alkur'ani. Idan wannan bata samu ba, ka zamanto kullum kana karanta aya 6 kana haddacewa, to in Allah da a shekara 3 za ka haddace Alkur'ani. Jama'a, shekara nawa 'ya'yanmu suke a sakandare? Shekara nawa? Shekara 6. To a shekara 6 nan, idan kai lissafin ɗawainiya da aka yi, ba ƙaramin kuɗi aka kashe ba, ba ƙaramin wahala aka sha ba. Yaro zai tafi tun ƙarfe 7:30 na safe, sai ƙarfe 2 wani zai dawo. Idan suka je matakin ƙarshe ma, a ce tun ƙarfe 8 za a fara karatu, idan aka tashi ƙarfe 2 kuma za a ɗora sai ƙarfe 4. Ana haka ko ba a yi? To idan aka zo ran da za a zana WAEC ko NECO, sai a ce a biya 50,000, NECO 40,000. Sannan kuma idan aka zo za a yi jarabawa, sai a turo muku ɗan giya wanda bai san Allah ba, sai ya ce kullum ɗalibai za su haɗa naira dubu dubu a bashi saboda ya ba da satan ansa. Idan aka gama haɗa masa, ya haɗa kuɗi kafin a gama jarabawa nan, ya tashi da 'yan miliyoyinsa. Idan aka je aka ba ɗan giya ya yi lissafi, ya yi makin, sai ya zo ya ce ba ku ci English ba, ba ku ci maths ba, ba ku ci biology ba. Sai yaro ya ce to, ya hau kuka. Sai iyaye su ce to ba damuwa, Allah ya kai mu baɗi, za a sake biya a zana. Jama'a, idan ba karatun wayo da karatun neman kuɗi ba, ina ake yin wannan? Wallahi Alƙur'ani ba asara a cikinsa. Yau gashi yaran nan sun zo sun yi karatu, mu mun shaida cewa sun yi nazari. A ce buɗe waje kaza ki karanta, sai ta karanta tiriyan tiriyan. Jama'a, mun shaida ko mu shaida ba? Akwai wanda zai ce ba su ci ba? Wallahi duk sun ci.
Kuma in Allah ya da sun ci nasarar duniya ce da lahira. Muna fata Allah ya taimake mu. Abinda muka faɗa daidai, Allah ka ba mu ladan shi. Wannan karatu da wayannan ɗalibai suka yi, Allah ya sa musu albarka. Kamar yadda malam ya faɗa, sun gama mataki ne na sharar fage, kamar yanzu sun koyi sanin baki ne. To a je a juya kuma da hadda, an gane ko? Bayan an haddace Hafsu, akwai ruwayar Shu'uba a gabanmu. Bayan an gama Shu'uba, akwai Qalun, akwai Warshu, akwai Khalaf, akwai Hafsu Duri, akwai Susi, akwai Bazzi, akwai Kumbul. Kirawoyi na gasu nan dai guda 10 da ruwayoyi guda 20, dukkansu mutawatirai ne daga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ba mu iko. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allah ya saka alkhairi. Allah ya saka da alkhairi. Malam ya ba mu shawarwari, kuma shine shugaban makarantar Tartibul Qur'an, wadda take muna da ɗalibai ma a cikin gurin ɗinnan, kuma suna nan suna ta hadda a ƙarƙashin shi. Allah ya saka malam da alkhairi. To, lura da lokaci, yanzu wanda za mu kira a gurguje shine za mu saurari jawabin sarkin Gurin mai masaukin baƙi, wanda yake mai martaba zai gabatar da jawabin shi, kuma na san a taƙaice ke yi. Mai martaba, Allah baka nasara.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وبعد، السلام عليكم. Da farko muna ma Allah maɗaukakin sarki yabo da godiya, mai kowa mai komai, wanda ya sada mu a wannan katafaren masallaci na Juma'a a cikin garin Gurum, ƙarƙashin jagorancin Jama'atu Izalatul Bidi'a wa Iqamatus Sunna. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki, Allah ya ji kan mu'assas na wannan ƙungiya, a Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya, da malaminsa na tauhidi, a Sheikh Mahmud Gumi. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya ƙara wa shugaba kuma khalifa na farko, a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, Allah Ubangiji ya ba shi kariya, ya ƙara mashi hikima da hangen nesa. Bayan haka, muna maraba da baƙi wanda suka samu kasancewa a cikin wannan masallaci a rana ta yau domin yaye ɗalibai wanda suka yi saukar karatun Alƙur'ani mai girma a cikin wannan makaranta mai tarihi ta tunawa da yayanmu a Sheikh Muhammad Awal Yahaya, wa'anda Allah ya kiraye shi shekara 14 da ta gabata. Kullum na ga 'yata Rabi'atu Ɗahiru, sai in tuna da Sheikh Muhammad Awal Yahaya. An haife ta ba a yi suna ba, a Sheikh Allah ya masa rasuwa. Muna roƙon Allah maɗaukacin sarki ya masa rahama. Manya-manyan malamai da suka zo nesa da kusa suka gabatar da karatu da nasihohi, muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya musu gagarumar sakayya. An sun tashi komawa kuma, Allah Ubangiji ya mai da su gidajensu lafiya. Wato wannan makaranta wadda shi aramma Malam Muhammadu Rabiu Musa yake gudanarwa, ba abin da za mu ce sai dai Allah ya saka mushi da alkhairi. Musamman ni dai na amfana da wannan makaranta domin 'ya'yana shida suka yi saukar Alkur'ani a wannan makaranta. Da na farko da aka fara da ɗana aka fara, Salim Ɗahiru, wanda lokacin ya gama secondary school kenan, ya yi saukar Alkur'ani kuma ya samu admission, ya fita da kyakkyawan sakamako. Don haka ina jan hankalin iyaye, musamman wanda suka ba wa karatun boko muhimmanci. To idan kuna neman sauƙi don a fahimci karatun bokon, to ka karanta Alkur'ani mai girma. Ni na gani a kaina, domin na gani a gidana, don ɗana ya shiga irin wannan sha'ani, kuma na ga yadda ya karatun kuma aka fita da kyakkyawan sakamako.
Ina jan hankalinmu kar mu shagala, tunda malaman nan ba su ɗora mana wata damuwa mai yawa ba. Karantar wannan suna yi tsakani da Allah ne, ba su taɓa koran ɗan wani saboda ya gagara biyan kuɗi ba. To kaga, amma ta boko ne ana koro yaro, zaka ga an tura ko uwa ko wa ko kai da kanka a je a biya kuɗi, ana rawar jiki. To ina roƙon al'umma mu daure mu ba wannan littafi na Alƙur'ani muhimmanci domin mu samu nasara da tsira baki ɗaya. Daga ƙarshe ina jan hankalin iyaye, musamman a cikin wannan gari da kewaye. Wannan gari Allah ya taimake mu, Allah ya mana baiwa da malamai, kuma malaman nan suna yin gudunmawa yadda ya kamata. To fa duk gudunmawarsu idan ba ma ba su haɗin kai, wallahi muna ji muna gani, sai dai kaga wasu daga wani guri sun shigo sun amfana sun yi karatun, mu 'ya'yanmu suna nan mun bar su, sai dai su tafi su nemi kuɗi su tafi makarantar boko, wanda wannan ba zai taimake mu ba. Daga ƙarshe ina roƙon Allah Maɗaukakin Sarki, yanda ya tara mu a wannan guri cikin nasara, Allah Ubangiji ya mai da kowa gidansa cikin nasara. Allah ya sake sada mu a wannan guri domin gudanar da irin wannan aiki mai albarka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa Iqamatus Sunna, Ustaz Malam Muhammad Muhammad Abdullahi shine shugaban taron nan kuma uban taro, ya zo ya yi jawabin shi kafin mu mika kyaututtuka da shahada ga wanda suka gabatar da wannan abu. Karmakallahu, tafaddal. Ma ta za ka insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم. أما بعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Muna gode wa Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komai, wanda cikin ikonsa ne da nufinsa ya ƙaddare mu da kawowa wannan rana ta Asabar, wanda tarihinta 11 ga watan Rajab, hijira ta Annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina bana tana da shekara 1400 da shekaru 46, wanda ya zo daidai da 11 ga watan 1, miladiya haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam shekaru 2024 da 5. To, alhamdulillah. Sa'annan kuma kamar yadda Allah Ubangiji ya kaddara wannan karatun saukar Alƙur'ani mai girma wanda Malam Muhammadu Rabi'u ya karantar da waɗannan ɗalibai na Allah ya saka mishi da alkhairi. Wannan makaranta ta wato wacce Malam Rabi'u ke karantarwa a ƙarƙashin karantarwar wannan ƙungiya ce mai albarka ta Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, wacce Aishe Ismail bin Zakariya Allah ya kaddare shi da kawawa. Allah madaukakin sarki ya gafarta masa, shi da malaminsa Aishe Abubakar Mahmud Gumi. Ina roƙon Allah madaukakin sarki ya gafarta wa fadilatu Aishe Muhammad Awal Yahya, wanda wannan karatu
Ka dawo mana da su lafiya. To alhamdulillah, an kwaɗaitar da mu wajen karatun Alkur'ani mai girma. To abin da yake gaba shine wajibi ne a gare ni, wajibi ne a gare mu, mu riƙe Alkur'ani mu karanta shi. Idan muka karanta shi ko muka fahimci abin da aka karantar da mu, to mu sa a cikin aiki. Domin idan muka karanta, gargaɗi ne ake mana ko kuma kwaɗaitarwa, to mu yi ƙoƙari mu ga muna sawa a cikin wato aiki. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, na bar muku abubuwa guda biyu, matuƙar kun yi riko da abubuwan nan guda biyu, ba za ku ɓata ba kuma ba za ku halaka ba abadan har abada. Waɗanne abubuwa guda biyu ne? Ya ce kitabullahi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar mana littafin Allah Alqur'ani, wa sunnatu rasulillahi, da sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Sana Annabi sallallahu alaihi wasallama ya umarce mu da cewa addibu auladakum, ku ladabtar da 'ya'yanku, ala salasati kisala, kan waɗansu abubuwa guda uku. Na farko, hubbi nabiyukum, ku karantar da su son annabinku sallallahu alaihi wasallama. Shine son annabi menene? Son abin da ya zo da shi. Mu riƙe Ƙur'ani da hadisa annabi sallallahu alaihi wasallama, muna karantawa kuma muna aiki da shi. Wa hubbi ahli baitihi, da kuma son mutanen gida annabi sallallahu alaihi wasallama. Sa'annan wa tilawatil Qur'an, da karatun Alqur'ani mai girma. Sa'annan hadisi ya ce gidan da ake karanta Alqur'ani mai girma, alkhairi yana yawa a cikin wannan gida din, sharri yana karanci a gidan da ake karanta Alkur'ani. Amma duk gidan da ba a karanta Alkur'ani, ya zama wake-wake ne da sauran abubuwa, to sharri na yawa a cikin wannan gida. Sa'annan alkhairi kuma yana karanci a cikin wannan gida. Allah ya tsare mu, Allah ya kare mu. To ganin lokaci ya riga ya tafi, lalle ne ya ku ɗalibai, wannan karatu da kuka in ka karanta zai zama hujja wanda ka karanta ka kiyaye dokokin Ubangiji. Menene a cikin Alkur'ani? Umarni da hani. Duk abin da aka umarce ku ka aikata, to ku yi ƙoƙari ku ga kuna aikatawa, matuƙar shari'a ta yi umarni da shi. Abin da shari'a kuma ta hana, to mu yi ƙoƙari mu ga muna bari, matuƙar mun yi riko da Ƙur'ani da hadisa na sallallahu alaihi wasallama. To wannan halin da ake ciki yau da Allah Ubangiji ya abu na, to halin da ake ciki yau menene dalili? Barin karantuwa Qur'ani da hadisa Annabi sallallahu alaihi wasallama. To saboda haka mu dawo kan hanya. Mu an bar mana wayannan littattafai mu riƙe, sannan mu ringa karantawa. In ka karanta ka fahimta, ka sa a aiki. Karantawa kaɗai ba zai bi fa. Ka karanta kawai sannan kuma baka sa a aiki ba zai bi. Mu karanta sannan kuma mu sa a cikin aiki. Allah ya taimake mu. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki wanda ya ƙaddari waɗanda suka zo wannan walima daga nesa, da waɗanda suka zo kusa, da waɗanda suke da niyan zuwa ma Allah Ubangiji bai ƙaddare su da zuwa ba, da waɗanda suka taimakawa wannan walima da dukiyarsu, da waɗanda suka taimaka da shawarwari, da shalarama wanda ya ɗauki nauyin karantarwa ɗinnan. Ya Allah Ubangiji, ka sa dukkan mu mun yi aikin domin ka ne ya Ubangiji. Allah ka cire mana riya, ka cire mana girman kai, ka cire mana jiji da kai, ka tsarkake mana zuciyoyinmu. Duk aikin da za mu yi domin ka ya Ubangiji. Ya Allah, ka karɓa mana kyawawan ayyukanmu na alkhairi, waɗanda muka yi na kuskure muna roƙonka ka yafe mana. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillah, to komai yake da farko yana da ƙarshe banda Ubangiji. To yanzu a gurguje mun saurari jawabin godiya da mara na shugaban malamai na wannan reshe. Yanzu abin da zai yake gabanmu, dama an ce mana da masu musabaka na Alkur'ani wanda yake an riga an bani sakamakon, zan kira su a jere, za su karɓi yan kyaututtukan da aka tanadar musu. Amma fa wannan sakamako ne wanda yake na taɓa kalashe, sakamako yana gurin Ubangiji. Allah ka sa mu dace da shi.
Wanda zan kira izu na ɗaya, wanda suka yi hadda Ƙur'ani, wanda suka yi musabaka a izu matakin izu na ɗaya, shine Abdurrahman Abubakar, shine ya zo na ɗaya, sai Hamza Ibrahim ya zo na biyu, sai Adam Rabiu ya zo na uku, sai Isiyaku Umar shine ya zo na huɗu. Ya fito su karɓi kyaututtuka. Wanda zai mika kyaututtuka shine shugaban masallacin Jama'atu Nasril Islam, kuma shugaban Jama'atu Nasril Islam na wannan Bassa LGC, Malam Tanko Abubakar, zai zo mika wani kyaututtuka saboda uzuri da yake gaban shi. Malam, bismillah. Ina wannan duwayen da na kira?
Idan yaro bai zo ba, yana da wakili ya zo a karɓa masa.
Abdurrahman Abubakar, ko shi ko wakilin shi, wani ya zo karɓar masa, shi ne ya zo na ɗaya, sai Hamza Ibrahim, sai Adam Rabiu, sai Isyaku Umar. To wasu iso ba? Eh? To in iyayen suna nan su karɓar musu, amma ban da mace. To wannan wane ne? To ga Hamza Ibrahim, shi ne ya zo na biyu a izu na ɗaya. Allah ya saka. Wannan yaro ne da bai wuce shekara 3 2 ba. To sauran da ba su zo ba sai za su karɓa ta wajen coordinator wannan musabaka insha Allahu. To malam, Allah ya saka da alkhairi. Sai izu na biyu mata ne, akwai Basiru, maza da mata ne, akwai Basiru Ismail, akwai Aishatu Abdullahi, akwai Zainab Umar, akwai Ramatu Musa, akwai Salamatu Aliyu.
Izu ɗaya ne mata, izu ɗaya ka gama da maza ne.
To na to mata ne. A shi yana ciki ne wanda yake ciki? To shi ma ba su zo ba, to za su karɓa a gurin coordinator su. Sai izu biyu, su ne yake maza, akwai Buhari Muhammad, shine ya zo na ɗaya, akwai Muhammad Shu'aibu, shine ya zo na biyu, akwai Jibrin Shu'aibu, shine ya zo na uku. Su ma za su karɓa a gun coordinator su. Akwai izu na biyu mata, akwai Khadija Rabiu, akwai Habiba Ismail, akwai Rumaisa Abdu Rumaisa Abdurrahman, akwai Ramatu Muhammad, akwai Salamatu Isa. Wanda zai mika kyauta shine mai martaba sarkin Gurin, shi ma yana da uzuri, zai zo ba su wannan kyauta. Wanda ba su zo ba su karɓa gun coordinator. Mai martaba, muna gayyata ka da sunan Allah. Habiba Ismail ita ce ta zo na biyu a cikin izu biyu. Habiba Ismail, sai ki karɓi kyautar ki, Allah saka miki da alkhairi. Sai wace ce? Akwai to a babba su kawai su. To akwai Khadija Rabiu. Khadija Rabiu, to ta karɓi kyautar ta a gurin mai martaba sarki. Akwai Habiba Ismail, akwai Rumaisa Abdurrahman, akwai Ummu Salma Isa, Ummu Salma Isa, Buhari Muhammad, Buhari Muhammad nana, Muhammad Shu'aibu, Muhammad Shu'aibu, Jibrin Shu'aibu. To Allah ya saka da alkhairi. Mai martaba, muna godiya, Allah ya saka da alkhairi. Yawwa.
Ya sunan shi? To ku je shi kenan. Ka gani ko? Ka ga an yi kuskure, kun je kun ba wasu, sun zo kun ba su. Daga kuma sunan ka gani yanzu.
To sai izu uku, akwai Buhari Yakubu, shine ya zo na ɗaya. Buhari Yakubu shine ya zo na ɗaya. Akwai Buhari Yakubu, shine ya zo na ɗaya. Akwai Basira Yakubu, ita ce Basir Yakubu, shine ya zo na biyu. Wanda zai mika kyautar shine a Malar Rayanu Alasan, wanda yake shine shugaban kwamitin wa'azin matasa. Kallah, bismillah. Shi ma yana da uzuri, zai tafi yanzu. Buhari Yakubu, ya Buhari Yakubu ya karɓi. Sai akwai Basiru Yakubu, Shi ma ɗan yaro ne zai karɓi tashi insha Allah. To Allah ya saka da alkhairi. Sai izu 3 mata har ila yau, akramakallah, a saurara. Sai Zuwaira Shu'aibu ita ce ta zo na ɗaya. Sai Amina Abubakar ita ce ta zo na biyu. Zuwaira Shu'aibu, sai Amina Abubakar. Zuwaira Shu'aibu ta karanta izu 3, ga ta na yarinya ce cikulun, ga ta na ta karɓi kyauta, Allah saka alkhairi. Sai Amina Abubakar. Sai Fatima Abdullahi ita ce ta zo na uku. Wannan Amina Abubakar, Allah ya saka alkhairi. Fatima Abdullahi ita ce ta zo na uku. Sai Fatima Yakubu ita ce ta zo ta huɗu. Fatima Yakubu. Sai Aishatu Muhammad ita ce ta zo ta biyar. Aishatu Muhammad, mataki na biyar. To Allah ya saka da alkhairi, ya ce Allah ya saka da alkhairi. Sai ku sallama da tafi. Sai izu mata ko? Wannan izu nawa ne? Wannan wace ce? Wannan izu nawa ne? Wayannan. To izu 4 akwai mata, akwai Zainab Muhammad ita ce ta zo na ɗaya. Zainab Muhammad ita ce ta zo na ɗaya. Wanda zai mika kyauta har ila yau, akar kallon wannan sake gayyata ka dai. Eh, za mu yi mu wuce gurin. Sai Adama Yakubu ita ce ta zo na biyu a izu na huɗu. Zainab Muhammad ita ce ta zo na ɗaya a cikin izu 4, wanda suka karatun izu 4. Sai Zainab Muhammad ita ce ta zo na huɗu. Wace ce Zainab Muhammad? Eh. Sai Adama Yakubu ita ce ta zo na biyu. Sai Lubabatu Yusuf, Lubabatu Yusuf. Sai Basira Adams. Sai Zainab Muhammad. Zainab Muhammad. To Allah ya saka da tara kalla. A shi ke wala. Malam zai tafi. Sai izu na biyar wanda yake zan gayyaci alaramma Malam Ibrahim ya zo ya miƙa wannan kyauta wanda ya to a tawagar malam gaba ɗaya. Dama fagen ku ne. Izu na biyar, Ruqayya Muhammad ita ce ta zo na ɗaya. Ruqayya Muhammad. Kano kallo alaramma, bismillah na. Rukayya Muhammad. Sai wacce ta zo na biyu, Aishatu Rabiu, izu na biyar. Aishatu Rabiu ita ce ta zo na biyu. Sai Zulaiha Muhammad ita ce ta zo na uku. Zulaiha Muhammad. Sai Hafsat Isa ita ce ta zo ta huɗu. Hafsat Isa. Sai Usaina Musa. Waye sunanta?
Me suna?
Hafsat Isa. Sai Usaina Musa. Kai haƙuri da har ila yau za ka mika na bakwai. Usaina Musa ke ce? To bismillah. Kalar ma sake haƙuri dai. Sai izu na bakwai, ayi haƙuri, muna so mu ci. Sai Maryam Muhammad ita ce na zo na ɗaya. Wacce ta zo na ɗaya izu na bakwai, Maryam Muhammad. Maryam Muhammad. Sai Maryam Usman ita ce ta zo ta biyu. Maryam Usman ita ce ta zo ta biyu a izu makaranta izu 7. Ita ce Maryam Usman ita ce ta zo ta biyu.
Ta farko Maryam Muhammad Awali ta koma makaranta.
To. To ba. To shi. To Allah rama wa Allah Ibrahim, Allah saka da alkhairi. Yawa, sai wanne kuma? A gurguje muke lokaci.
Ka gama bakwai? Sai 10.
To Sai wanda suka karanta izu 10 a wannan mataki da hadda na musabaka Alƙur'ani, wacce ta zo na ɗaya ita ce Aishatu Isa. Aishatu Isa ita ce ta zo ta ɗaya. Wacce ta zo na biyu ita ce Amina Ɗahiru. Wacce ta zo na biyu Rabi'atu Ɗahiru. Wato wanda zai mika shi ne shugaban majalisar malamai na wannan reshe, Malam Muhammad Muhammad. Wacce ta zo na ɗaya Aishatu Isa, izu 10. Aishatu Isa, Aishatu Isa. Wacce ta zo na biyu ita ce Rabi'atu Ɗahiru. Wacce ta zo na uku ita ce Ummul Kairu Rabiu. Wacce ta zo na uku izu 10, Ummul Kairi Rabiu. Sai wacce ta zo na huɗu Hassana Abubakar. Wacce ta zo na huɗu Hassana Abubakar. Wacce ta zo na ta biyar ita ce Hawwa'u Awal. Wacce ta zo na biyar Hawwa'u Awal. Sai izu 20. Wacce ta zo na ɗaya ita ce Basma Muhammad. Basma Muhammad, izu 20. Wacce ta zo na biyu, ta biyu ita ce Halima Rabiu, izu 20. Wacce ta zo na biyu ita ce Halima Rabiu. Wacce ta zo ta uku ita ce Husaina Abubakar. Husaina Abubakar. Wacce ta zo na uku ita ce Husaina Abubakar. Wacce ta zo ta biyu ita ce Halima Rabiu. Wacce ta zo ta uku Husaina Abubakar. Wacce ta zo na huɗu ita ce Khadija Abdurrahman. Ba lokaci, sun rubuta makin, ba na faɗan maki. So cire mun, shikenan. Su suka ja, shikenan. Ba izu 30. An gama, shikenan. Babu, ba ku bani komai, ba ku bani ba, ba ku bani ba, ba ku bani ba. Ya takardu kuka wannan 30 ne, ya takardun da kuka banki. Sai Fatima Adam, ita ce ta zo na uku a izu 30. Fatima Adam ita ce ta zo ta uku. Sai Aishatu Adam. Aishatu Adam ita ce ta zo na huɗu, izu 30. Aishatu Adam ita ce ta zo na huɗu, izu 30. Sai izu 60, Hafsat Adam ita ce ta zo na ɗaya. Hafsat Adam, izu 60. Sai Khadija M Sulaiman ita ce ta zo na biyu. Khadija M Sulaiman. Sai wacce ta zo na uku ita ce Hawwa'u Ilyas. Hawwa'u Ilyas ita ce ta zo na uku, izu 60. Wacce ta zo na huɗu ita ce Rahama Abdurrahman ko? Wacce ta zo ta biyar sun yi bracket, wato sun yi kankankan tsakaninsu. Akwai Hawwa'u Aliyu, ta zo na biyar, Hawwa'u Aliyu. Sai Fatima M Suleiman, wannan sun yi bracket. Sai mutum ɗaya ne wanda yake shi namiji, Mustapha Husaini, shi kaɗai ne izu 60. Mustapha Husaini, Mustapha Husaini ya karanta izu 60. Allah ya saka da alkhairi, kuma shi kaɗai ne dai takarar dama. To a nan nake mika wannan na musabaka, sai kuma abin da ya tara ma a nan na shaida wanda suka sauƙi Alƙur'ani, ai wanda suka sauka, wanda yake shi malamin shugaban malam shahada cikin wanda suka saukan nan ita ce Duk wanda ka ɗauko kurum cire na wannan ɗin za ka miƙa, ka ciro min wannan sai in kira ta. To, wanda zan kira, ku je ku zauna kai. A'a, cire mun za. Wanda zan kira ta farko ita ce Aishatu Rabiu, wanda suka sauke Ƙur'ani daga cikin mutum 16 akwai Aishatu Rabiu. Malam zai mika mata shahadata, ga tana.
Ba sa yin kabbara.
To, takbir, takbir.
Alhamdulillah, muna taya wannan baiwar Allah Aishatu Rabiu, muna taya ta murna da karɓan wannan shahada a matakin karanta Alkur'ani tun daga farko har ƙarshe nazariya. Muna fata Allah ya ba ta haddan Alkur'ani mai girma.
Allah ya saka da alkhairi. Yawa. Ina wani kusa.
Tare da gift, tare da
To, an ba ta shahadata tare da wata kyauta a cikin anan naɗe, ban san me ke ciki ba, ko Alkur'ani ne. Allah ya saka da alkhairi. Wacce zan kira ta biyu akwai Aishatu Adam, ita ce ta zo, za ta zo ta karɓi wannan shahada a gurin malam insha Allah.
To, Aishatu Adam ita ma tana cikin wayanda Allah ya masu ki saure, tana cikin wanda Allah ya musu baiwa da samun wannan shahada. Muna fata Allah ya sanya albarka, Allah ya haɗa ta da haddan Alkur'ani mai girma, ya azurta ta da shi, ya kuma sa albarka a ciki.
Wanda zan kira ta uku akwai Ummul Kairi Rabiu. Ummul Kairi Rabiu.
Ummul Khairi Rabiu ita ma tana cikin wayanda Allah ya musu baiwa da karatu Alkur'ani mai girma. Muna roƙa mata Allah subhanahu wata'ala ya azurta ta da haddace Alkur'ani. Allah ya sanya albarka.
Sai Hawwa'u Awwal.
Hawwa'u Awwal ita ma tana daga cikin wayanda Allah ya azurta su da karance wannan littafi na Alkur'ani mai girma tun daga farko har ƙarshe. Muna addu'a Allah ya azurta ta ita ma da haddan Alkur'ani. Allah ya sanya albarka.
Hawwa'u Aliyu.
Hawwa'u Aliyu ita ma ɗaya daga cikin ɗalibai ce cikin wayannan ɗalibai da Allah ya musu arziki da baiwa wajen karanta wannan littafi na Alkur'ani tun daga farko har ƙarshe. Muna roƙa mata subhanahu wata'ala ya azurta ta da haddace wannan littafi kuma ya sanya albarka.
Sai Aminatu Ɗahiru.
Malama Aminatu Ɗahiru ita ma Allah ya mata arziki na samun haddan Alkur'ani mai girma. Ita ma muna roƙa mata Allah subhanahu wata'ala ya azurta ta da haddace Alkur'ani kuma ya sanya wa rayuwarta albarka.
Aishatu Ɗahiru.
Malama Aishatu Ɗahiru ita ma a yau ne Allah ya kaddara za ta karɓi shahada ta wannan arziki da Allah madaukakin sarki ya yi mata na samun karatun wannan littafi na Alkur'ani mai girma tun daga farko har zuwa ƙarshe. To, muna roƙa mata Allah ya azurta ta da haddan Alkur'ani kuma ya sanya wa rayuwa albarka.
Khadijatu Adam.
Malama Khadijatu Adam ita ma tana cikin wayanda Allah ya musu baiwa da karatun wannan littafi mai girman daraja na Alkur'ani mai girma. Khadija, Malama Khadija Muhammad ita ma ga ta nan ta fito. Muna roƙa mata Allah subhanahu wata'ala ya sanya albarka ya kuma azurta ta da haddan wannan littafi mai albarka. Allah kuma ya sanya alkhairi.
Khadija M. Sulaiman.
Malama Khadija M. Suleiman Ita ma ɗaya daga cikin ɗalibai ne da Allah ya yi mata arziki da baiwa ta karanta wannan littafi na Alƙur'ani mai girma nazariyan. To Allah ka azurta ta da haddace shi gaba ɗaya.
Sai Rabi'atu Ɗahiru.
Malama Rabi'atu Tahir, ita ma ɗaya ce daga cikin ɗalibai na wannan makaranta mai albarka da Allah ya azurta ta da karatun Alƙur'ani mai girma, ki juya ta, wanda ta karanta tun daga Suratul Baqara har Nasi. Muna addu'a Allah ya azurta ta da haddan Alƙur'ani mai girma.
Sai Fatima Muhammad.
Malama Fatimatu Muhammad ba ta nan ko? Ke ce? In zo so biyu kenan. Wancan nawa ya karɓa? Ko ba ta bace? A to alhamdulillah, ni ne da ya wahami. To Allah ya sanya alkhairi, Allah kuma ya bata haddan Alkur'ani mai girma. Allah ya kara albarka.
Sai Zainab Ilyas.
Zainab Ilyas, Malama Zainab Ilyasu, wanda shugaban makaranta Malam Muhammad Rabi'u wanda ya jinjina shekarun wannan baiwar Allah, wanda Allah ya azurta ta ita ma da shiga cikin sauyin yayinta, kuma ita ma Allah ya azurta ta da karance wannan Alkur'ani. To muna fata kamar yadda kika karanta shi nazari, to Allah ya baki ikon haddacewa baki ɗaya. Allah kuma ya sanya alkhairi.
Sai Malama Fatima M. Sulaiman.
Malama Fatimatu M. Suleiman, ita ma wannan ɗaliba tana daga cikin wayanda Allah ya musu arziki da karatun wannan littafi na Alkur'ani mai girma nazariyan tun daga Fatiha har Suratul Nasi. Allah ya azurta ta da haddace shi baki ɗaya, kuma Allah ya sanya albarka.
Sai Malama Ramatu Abdurrahman.
Malama Ramatu Abdurrahman, ita ma ɗaya ce daga cikin ɗalibai da suka karance wannan littafi mai girman daraja, Alkur'ani mai girma, kuma gashi ta karɓi shahadarta da hannun dama kamar yadda ta karanta shi tun daga farko har ƙarshe. To muna roƙa mata subhanahu wata'ala ya bata ikon haddace Alkur'ani, kuma Allah ya sanya albarka.
Sai Malama Hawwa'u Ilyas.
Malama Hawwa'u Ilyas, ita ma kamar yadda muke gani, mun shaida, mun tabbatar ta karɓi shahada ta karance Alkur'ani mai girma tun daga Fatiha har Nasi nazariyan. Muna fata Allah kuma ya ba ta arzikin haddace shi baki ɗaya, kuma Allah ya sanya albarka.
Sai Malama Hafsat Adam, wanda yake kyauta ta ƙarshe.
Ɗaliba ta ƙarshe ita ce Malama Hawwa'u Adam, a Hafsat Adam, ita ma gashi ta karɓi shahadarta hannun dama. Muna roƙa mata Allah subhanahu wata'ala kamar yadda ta karanta Qur'ani tun daga farko har ƙarshe nazariya, to Allah ya ba ta ikon haddace shi baki ɗaya, kuma Allah ya sanya alkhairi.
To alhamdulillah, kafin malam ya zauna, ina ga akwai wani wasu kyaututtuka da shi malam zai mika, kuma wanda yake daga shi ne sha Allahu za mu samu mataki kuma na ci gaba da abin da yake gabanmu. Akwai shugaban agaji na detachment, wanda yake detachment leader, Malam Isa Abdullahi, ya ba da gudunmawa a wannan guri. To wannan makaranta ta duba ko Malam Bashir zai karɓa mishi tunda ban gan shi ba, abokin aiki.
To alhamdulillahi, wannan makaranta gaskiya ta yi dubi, ta yi dubi dubi na alkhairi. Wayannan jajirtattun askarawa na addinin Musulunci da suke ba da gudunmawa ba dare ba rana, 'yan agaji, to muna fatan Ubangiji Allah ya saka musu alkhairi. Wannan kyauta da aka yi ta yabawa ce, to muna fata Allah ya fi mu yaba.
Malam Bashir Umar ya karɓa mishi da sunan Allah. To akwai wasu kyaututtuka kuma, akwai wata kyauta da wannan makaranta ta ba Mataimakin shugaban gudanarwa na wannan reshe, Malam Gambo, zai zo a bashi wannan kyauta da sunan Allah. Mataimakin shugaban gudanarwa.
To alhamdulillahi, ga wannan kyauta ita ma muna addu'a Allah ya sanya alkhairi. Allah ya sanya alkhairi. Alhamdulillah.
Sai Malam Abdullahi Bala, shugaban gudanarwa na wannan reshe, shi ma wannan makaranta ta mika mushi wata kyauta wanda yake ni ban sa abin da yake lulluɓa ba. Malam Abdullahi Bala, to na ga ko zai karɓa mushi ne, to mataimakin shi zai karɓa mushi.
Allah ya sanya alkhairi. Allah ya
Sai shugaban malamai na wannan reshe kuma shugaban gudanarwa na Basa LGC, Malam Muhammad Muhammad Abdullahi, shi ma wannan makaranta ta mika mushi wata kyauta wanda yake gashi na malam zai mika mar.
To wannan baba namu muna masa addu'a ta alkhairi, Allah ya saka mushi da alkhairi, irin goyon baya da gudumawa da yake yi wajen karantar da al'umma da kyakkyawan jagoranci da haƙuri da juriya. Muna fata malam Allah ya sakanta maka da alkhairi, Allah ya sakanta maka da gidan aljanna. Assalamu alaikum.
To ga malam ya karɓa, malam ya bashi, malam ya ba malam, Allah ya saka da alkhairi. To yanzu abubuwa, malam Allah ya saka da alkhairi. To malam ya ce bashi minti 1 zai jawabi na mika wannan kyaututtuka da shahada da ya bayar. Karwakallahu, bismillah.
To alhamdulillahi, shawara zan bayar ga ɗalibai waɗanda aka ba su wannan shahada. Gaskiya Allah ya muku baiwa, wannan shahada da aka ba ku, ku riƙe ta da kyau. Da za ku yawo cikin garin Gurum, wallahi za ku samu waɗanda suke da shahada ta Alƙur'ani, za ka samu ɗaiɗaiku ne. To ina ba ku shawara ku riƙe ta da kyau, a je a adana ta, a sanya ta a cikin akwati a rufe, za ta yi amfani duniya da lahira. Muna fata Allah ya taimake mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yanzu komai ya zo ƙarshe, wanda yake kafin yanzu za a gudanar da addu'a insha Allah, sai a gabatar da sallah. Ko wanda ya zo, Allah kai kowa gidan shi lafiya, Allah ya saka mana alkhairi. Abin da karanta Allah sanya mushi albarka. Wanda sai kan karatun Allah ba mu karatu na tsoron Allah. Wanda zai rufe mana da addu'a shine shugaban makarantar mata na wannan reshe, Malam Bashiru Umar, zai zo gabatar da addu'a. Allah kai kowa gida lafiya, Allah haɗa mu wata shekara idan muna da rai, idan mu mutu Allah ka sa mu cika da imani. Wassalamu ali. Mai gabatarwa Musa Abdullahi a wannan makaranta Tafizul Qur'an wa Tartil Gurum, wanda yake tana tattuna da marigayi a Sheikh Malam Muhammad Awal Yahaya Gurum a ƙarshen wannan ƙungiya ta Jama'ati Za ta Bidiya wa Iqamatus Sunna, wadda marigayi a Sheikh Ismail Idris bin Zakariya Allah ya nufi shi da asasawa. Muna roƙon Allah ya kai sai kabarin shi da shi da na kuma da kalifan shi na farko, Malam Muhammad Assani Yahaya Jingir. Muna roƙon Allah da shi lafiya, Allah ya kare shi, wanda yake na san da yana nan makila da ya halarci wannan guri dan garin shi ne. Allah ya kare shi da shi da mataimakan shi, maluma da suka zo da wanda suka ba mu gudunmawa da wanda suka ba da goyon baya da iyaye, Allah ya saka mana alkhairi, Allah ya tara mu gidan aljanna firdausi da rahama. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين وانصر عبادك المخلصين. Ya Allah, muna roƙonka wannan karatu da wa'annan ɗalibai, kuma Allah ka azurta mu da masu karatun Alkur'ani, ‘ya'yanmu da jikokinmu, Allah sa mu bar masu alheri. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم.
Gaskiya yau ranar farin ciki ce gare mu da ni da 'yan uwana gaba ɗaya wanda muka yi wannan saukar, kuma muna wa 'yan uwanmu su ma wanda ba su yi sauka ba.
Allah ya ba su ikon yi, kuma Allah ya saka wa iyayenmu da alkhairi. Malaminmu da ya ɗauke mu kai wannan sauka, Allah ya ba shi ikon jurewa ya ci gaba da wannan aikin alkhairi. Allah ya saka mishi da alkhairi. Yan uwanmu maza da mata muna saka su a cikin addu'a, su ma Allah ya saka su yi wannan sauka. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Yau ina matuƙar farin ciki, Allah ya kawo mu rana mai girma. Allah ya buɗa wa, Allah ya ƙara wa malam ilimi da basira, ya ƙara mai, ya ƙara arziki da shekaru mai daraja. Allah ya ba wa malam abin da yake nema. A gaskiya za mun yi farin ciki sosai, Allah ya kawo mu wannan rana. Iyayenmu Allah ya buɗa musu su ma su ƙara saka ƙannanmu. Mun gode, mun gode sosai sosai.
Bismillahirrahmanirrahim. To da gaskiya gaskiya da mu wa malam godiya akan aikin da ya mana tun daga farko. Mun ji daɗin wannan karatu, mun samu karatu ingantacce. Iyayenmu kuma Allah ya saka musu da abin da suka yi mana. Wanda suka zo a bayan mu Allah ya taimake su, mu ma Allah ya sa mu ci gaba. Allah ya ba mu abin karawa gaba. Allah ya sa za mu haddace Alƙur'ani.
Assalamu alaikum yan uwa maza da mata. Da farko dai suna na Amina Dahiru Alhatu. Gaskiya mun yi farin cikin ranar nan sosai. Muna gode wa malaminmu da ya ɗau karatunmu tun daga farkon karatunmu har Allah ya muka sauke wannan nazari. Mun gode sosai. Iyayenmu da suka ɗau nauyin biyan kuɗin saukan nan, mun gode, Allah ya biya su da aljanna. Ku kuma masu ɗauka, Allah kuma ya saka muku da alkhairi. Mun gode. Wassalam.
Rana ni dai Rahama Abdulrahman, ina mai farin ciki wannan rana. Wa'anda suka zo wannan sauka, Allah ya mai da su gida lafiya. Wannan sauka da muka yi, Allah ka sanya mata albarka. Allah ka ƙara wa malamin mu lafiya. Allah ka saka mishi da alkhairi, ka saka wa iyayenmu da alkhairi. Assalamu
Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Da farko dai suna na Aisha Ɗahiru Dalhat. Ina gode ma Allah da ya nuna min wannan rana mai ta farin ciki da na yi saukar Alƙur'ani, kuma ina roƙon Allah ya nuna min ranar da zan haddace Alƙur'ani gaba ɗaya. Ina ma iyayena godiya da malamina, Allah ya saka mishi da alkhairi. Sannan kuma Allah ya ƙara mana ilimi, Allah ka ba mu ikon aiki da abin da muka koya. A gode.
Allah Maɗaukakin sarki da kuma malamina wanda shi ya min hanya har na zo wannan mataki. Ina gode mai sosai, kuma sannan iyayenmu da suka taimaka mana suka biya mana har muka zo nan, mun gode musu, Allah ya saka da alkhairi. Su kuma wanda suka zo, Allah mai da su lafiya. Mun gode.
Allah ta'ala barakatuhu. Da farko ina gaida yan uwana musulmai, ina gaida yan uwana musulmai, ina musu fatan alkhairi. Ubangiji Allah ya saka da alkhairi waɗanda suka halarci wannan taro. Muna muku fatan alkhairi, Allah ya mayar da ku gida lafiya. Mu kuma karatun da muka yi, Ubangiji Allah ka ba mu ikon amfani da shi, Allah ka ba mu ikon haddace shi a kanmu. Waɗanda suka zo a bayan mu, Ubangiji Allah ina roƙonka, Allah ka dafa musu su ma su sauke kamar yadda muka sauke. Iyayenmu da suka goya mana baya, Allah ina roƙonka, Allah ka saka musu da gidan Aljannatul Firdausi. Mu kuma Allah ka bar rayuwar mu albarka daga yara har jikoki. Ina muku fatan alkhairi, kuma Allah mai da ku gida lafiya. Mun gode sosai. Wassalam.
Sunana Hawa Aliyu. Ina ma malamai na godiya da suka bani wannan ilimin kyauta, kuma ina gode a wai shaka kawai. Assalamu alaikum, sunana Hawa Aliyu. Ina ma iyaye na godiya da su biya min wannan kuɗi. Ina ma malamai na godiya, Allah ya saka musu alkhairi, Allah ya ba su gidan aljanna. Duk wanda ya zo wannan taron walima, Allah ya sa su koma gida lafiya. Mun gode, Allah saka.
Assalamu alaikum, sunana Aisha Rabiu. Da farko dai zan fara ma wa malamin fatan alkhairi da Allah ya ƙara masa lafiya. Daga ƙarshe kuma sai ce Allah ya ƙara wa iyayenmu kwarjini da ƙarfin ɗaukar nauyin karatunmu. Na gode.
Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dai sunana Zainab Iliyasu, wato ɗaya daga cikin ɗalibar yarsa, ɗaya daga cikin ɗaliban sauka. Gaskiya dai babu abin da zan iya cewa sai dai Allah ya mana albarka. Kuma mun gode.
Me za ki ce ma iyayen?
Iyayenmu, gaskiya ina musu fatan alkhairi. Allah ya saka musu da alkhairi.
Mun gode. Ce assalamu Ina zuwa.
Assalamu.
Assalamu alaikum ƴan uwana da musamman iyaye da suka tsaya mu yi wannan malama na da suka zo taya mu farin ciki wannan kuma. Kin gane?
Barakatu. Ina taya yan uwana da suka taya suka taimaka min na yi karatu, da malamai na da iyayena gaba ɗaya. Allah ya saka musu da alkhairi.
Alaikum wa rahmatullah. Ina wa iyayena da malamai na fatan alkhairi da suka ɗauki nauyina har na sauke Ƙur'ani. Alƙur'ani mai girma. Allah ya sa wa'inda ba su yi ba su ma su yi. Ina taya kaina murna da 'yan uwana da muka yi saukan nan tare. Allah ya ƙara mana zumunci da san alƙur'ani.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatu. Da farko dai sunana Ummul Khair Rabiu, ɗaliba daga cikin waɗannan wanda suka sauke Alƙur'ani. Ni dai da farko ina wa Allah subhanahu wata'ala godiya mai kowa mai komai, wanda a cikin ikonsa ne har ya kawo mu ga wannan rana har muka yi wannan sauka. Alhamdulillah. Kuma sannan ina ma wa malami na godiya, Malam Muhammad Rabiu, Allah ya haɗa shi da alkhairi mara adadi, da kuma iyayena, Allah ya ƙara musu albarka ga baki ɗaya. Alhamdulillah.
Da farko dai sunana Khadija Muhammad, ina ma wa malamina da iyayena godiya wanda su ne suka bani goyon baya ya kawo mu wannan lokacin. Ina godiya sosai, Allah ya saka musu da alkhairi, su kuma Allah ya saka musu da gidan aljanna. Na gode, na gode sosai.